Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran duniya daga BMR, wato Babbar Murya Rediyo, amma farko sai na karanto kanin labaran. Za ku ji cewa sojoji sun ceto mutane 15 da aka yi garkuwa da su a Kebbi. Hukumar zaɓe INEC ta ƙara wa'adin miƙa sunayen 'yan takarar zaɓen 2027. An kashe fitaccen shugaban 'yan bindiga Kacalla Sani Yalo a jihar Zamfara. A ƙasashen ƙetare kuma, Iran ta rufe mashigar Hormuz bayan sabuwar takaddama da Amurka. Ga cikakkun labaran dalla-dalla tare da ni Abdulrahman Ashahabu. Dakarun sashe na biyu na Operation Fansan Yamma sun ceto mutane 15 da aka yi garkuwa da su bayan da suka fatattaki 'yan ta'adda a ƙauyen Margi da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi. Rahotanni sun ce jami'an sun kai samamen ne bayan samun sahihan bayanan sirri kan motsin 'yan ta'adda a yankin. Da isarsu sun yi artabu da maharan, lamarin da ya tilasta wa 'yan ta'addan tserewa cikin daji tare da barin waɗanda suka sace. Rundunar ta ce babu wani soja da ya rasa ransa ko ya jikkata yayin aikin, kuma an haɗa dukkan mutanen da aka ceto da iyalansu. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da dakarun suka daƙile wani yunkurin satar mutane a Surumi da ke kan iyakar Kebbi da Sokoto, inda suka ceto mutum huɗu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta ƙara wa'adin da ta baiwa jam'iyyun siyasa domin miƙa sunaye da takardun 'yan takarar zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokoki na shekarar 2027. Sabon wa'adin zai ƙare daga tsakar daren ranar Talata 14 ga Yuli maimakon ranar 11 ga watan Yuli da aka tsara tun farko. Hukumar ta ce ta ɗauki matakin ne bayan ƙungiyar jam'iyyun siyasa ta IPAC ta nemi ƙarin lokaci saboda wasu jam'iyyu ba su kammala shigar da bayanan 'yan takararsu ba. An buƙaci jam'iyyun siyasa su yi amfani da sabon wa'adin wajen kammala dukkan bayanan da ake buƙata. Mafarauta tare da jami'an rundunar Civilian Joint Task Force sun kashe fitaccen shugaban 'yan bindiga da aka fi sani da Kacalla Sani Yalo a ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara. Rahotanni sun ce an kashe shi ne bayan musayar wuta yayin da jami'an suka daƙile wani hari da 'yan bindiga suka kai. Marigayin na daga cikin manyan shugabannin 'yan bindiga da suka addabi ƙananan hukumomin Anka, Bukkuyum da Maru. Kakakin rundunar 'yan sandan Zamfara DSP Yazid Abubakar ya tabbatar da kashe Kacalla Sani Yalo. Wasu 'yan Najeriya 40 da aka kwaso daga Afirka ta Kudu sun isa filin jirgin saman Legas, inda adadin waɗanda aka dawo da su a rukuni na shidda ya kai mutum 1,174. Hukumar NIDCOM ta ce mutanen sun iso cikin jirgin haya. Waɗanda aka dawo da su sun gode wa Shugaba Bola Tinubu da sauran masu ruwa da tsaki bisa taimakon da suka samu. NIDCOM ta ce gwamnatin jihar Imo ta ba 'yan asalin jihar tallafin naira miliyan 1 kowanensu, yayin da kamfanin MTN ya ba su layukan waya, data da kuma alkawarin tura naira 100,000 ga kowane mutum. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yi watsi da zargin da fadar shugaban ƙasa ta yi cewa bai yi tsokaci ba bayan ceto ɗalibai da malamai da aka sace a jihar Oyo. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan yada labarai Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya ce tun farko ya yaba wa jami'an tsaro bisa nasarar aikin. Ya kuma zargi gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da mayar da hankali kan siyasa maimakon magance matsalolin tsaro. Ministan Ayyuka David Umahi ya yi watsi da ikirarin Peter Obi cewa rayuwarsa na cikin haɗari gabanin zaɓen 2027. Umahi ya ce Obi zai kasance da rai har ya tsaya takara, amma zai sake shan kaye a hannun Shugaba Bola Tinubu. Ya bayyana zargin da Obi ya yi a matsayin mara tushe, yana mai cewa babu wanda ke fatan mutuwarsa. Ƙungiyar gaggawa ta shirin bunƙasa kiwon dabbobi ta jihar Yobe ta ce ta daƙile yiwuwar ɓarkewar cutar hauka ta kare a unguwar Malam Matari da ke wajen garin Damaturu. Jami'an lafiyar dabbobi sun binne awaki biyu da kare mai ɗauke da cutar domin hana yaɗuwar cutar.
An ce karen da ke da cutar ya kai hari ga mutum biyar da wasu dabbobi, kuma gwajin da aka yi a ɗakin bincike na NBIR da ke Jos ya tabbatar da cutar. Hukumar ta ce mutanen da abin ya shafa suna samun maganin rigakafin bayan kamuwa da cutar, kuma halin da ake ciki yana ƙarƙashin kulawa. Rundunar sojin Najeriya ta ce wasu daga cikin jami'anta sun jikkata yayin aikin ceto ɗalibai da malamai da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Sojoji sun ce an gudanar da aikin ne cikin haɗin gwiwa da hukumomin leƙen asiri da 'yan sanda da kuma ƙungiyoyin sa-kai. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana cewa ƙungiyar Ansari ce ta sace mutanen kafin jami'an tsaro su kuɓutar da su bayan shafe sama da watanni 2 a hannun maharan. Labaran dai na zuwa maku ne daga BMR Hausa, wato Babbar Murya Rediyo. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye ta dandalin Zino ko kuma Radio Garden, ko kuma a kafafen YouTube, Instagram, Facebook har ma da Twitter a BMR Hausa. Daga labaran ƙetare kuma, Iran ta ce ta kai hare-hare kan sansanonin sojin Amurka guda biyar da ke Oman, Jordan, Kuwait, Bahrain da Qatar a matsayin martani ga hare-haren Amurka. Rundunar IRGC ta ce ta kai hare-haren ne da makamai masu linzami kan wasu muhimman cibiyoyin soja da na tashoshin jiragen ruwa. Sai dai zuwa yanzu babu wata sanarwa daga hukumomin Amurka ko ƙasashen da abin ya shafa da tabbatar da ikirarin Iran. Sanata mai wakiltar jam'iyyar Republican daga jihar South Carolina, Amurka, Lindsey Graham ya rasu yana da shekaru 71 bayan gajeriyar jinya. Ofishinsa ne ya sanar da rasuwarsa a cikin wata sanarwa da aka fitar a yammacin ranar Asabar. Graham ya shafe fiye da shekaru 20 yana aiki a Majalisar Dattawan Amurka, inda ya kasance ɗaya daga cikin fitattun 'yan Republican kuma aminin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Marigayin ya yi fice saboda tsatsauran ra'ayinsa kan manufofin harkokin waje, musamman game da Iran. Ya kasance mai goyon bayan matakan matsin lamba kan Tehran, ciki har da ƙaƙaba ƙarin takunkumai da kuma ɗaukar matakai masu tsauri kan shirin nukiliyar ƙasar da ayyukanta a yankin Gabas ta Tsakiya. Rasuwar Lindsey Graham ta girgiza harkokin siyasar Amurka, inda shugabanni da abokan aikinsa suka fara aikewa da saƙonnin ta'aziyya. Ana kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin fitattun sanatoci masu tasiri a jam'iyyar Republican, kuma wanda ya taka rawa sosai a manufofin tsaron Amurka da dangantakarta da ƙasashen duniya. Iran ta sanar da rufe mashigar ruwan Hormuz na wani lokaci marar iyaka bayan sabuwar takaddama tsakaninta da Amurka. Rundunar IRGC ta ce ta ɗauki matakin ne saboda abin da ta kira katsalandan daga ƙasashen waje. A nata ɓangaren, rundunar CENTCOM ta Amurka ta ce ta ƙaddamar da hare-hare kan Iran bayan zargin cewa dakarun IRGC sun kai hari kan wani jirgin dakon kaya mai tuta ta Cyprus da ke wucewa ta mashigar. Shugaban Amurka Donald Trump da jagoran Iran Mustapha Khamenei sun ci gaba da musayar kalaman barazana yayin da rikicin ke ƙara tsananta. Da wannan labarin muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da BMR Hausa, wato Babbar Murya Rediyo, domin samun labarai masu ilmantarwa, ƙayatarwa har ma da shirye-shirye masu gamsarwa. Huta lafiya.